Duba sama ke ga tana da haske, zuciya ta san kinan ya narke. A soyin babu ke garan da sake, mun zamo kamar tsaba da wake. Soyayya, soyayya.
Kama na riƙe da aso maza ja da ka bani bayani akan menene so.
Hakikanin soyayya, hakikanin so, hakikanin soyayya ke na riƙa.
Hakikanin soyayya, hakikanin so, hakikanin soyayya kai na riga.
Rayuwar cikin soyayya ke kika zamsila, ke ka zam ni'ima a garin na kira ki da fitila. Ashe so jini yake biya liritar shi da salsala. Na haukace cikin ƙaunar ki, burin ido.
Mafarkin kowace amarya a wannan zamanin shine a kawo mata lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Idan har lefen naki baya ɗauke da zafafan sarƙoƙi, abun hannu da ɗan kunne na tashin kai, to tabbas wannan lefen naki zai rasa armashinsa. Yanzu tambayar a nan ita ce, a ina ake samun kayan ado na kece raini da ake tsola idon makiya? Amsar ɗaya ce, a kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani da suka hada da stones kamar zirconia, kun gansu ga su nan, da kuma gold plated wato tsoman gwal, su ma ga su nan zafafa na kece raini. A matsayinki na amarya da kike so ki kece raini, kada ki yi sake a miki sagegeduwa. Ki tabbatar kamfanin Modish Jewelry Limited aka zo aka yi miki haɗin kayan lefanki. Kuma ƙawayen amarya da sauran 'yan uwa da abokan arzikin amarya ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish mu fitar da ku kunya. A ko'ina kuke za ku iya siyan kayan mu mu aika muku har gida ta wannan lambar waya, ku yi magana kawai ta WhatsApp. Ita ce 08061614940, ko kuma ku yi mana DM ta Instagram ko kuma TikTok @ModishJewelryLtd. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, Block L, 1 by line, shop number L341. Sai kun zo.
Yawwa, ya batun drinks?
Pop drinks muke so.
Pop drinks wanne?
To ni ina son pop drink.
Ni kuma pop cola nake so ka kama.
A kawo pop orange.
Ni kuma zaɓi na shine Pop Chamma.
Yawwa. Kai ma ga. Alhaji, dole ku ce da ni pop drinks kuke so. Iyalai masu son pop drinks, lallai ba shakka.
Pop drinks shine zaɓinmu, don haka kuma ya zama zaɓinmu.
Don't let stress get you. Try this.
New Nova Soap crafted by Mamuda Products. Bathe with Nova every day to feel most fabulous. Try Nova and feel the difference. Experience a luxurious bath with Nova Soap.
Smoother, younger, and healthier. Enjoy the nourished smell of Nova. Nova for everyone.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
An kwatanto min nan ne, an ce duk garin nan baku da inda ya fi nan inda ya fannin wanki.
Eh, wannan haka yake. Ayya Hajiya, mu ma wannan ita ce matsalar da muke fama da ita, musamman mu masu laundry. Inda ya hauka irin wannan ya dafe mimi sai ya ƙi fita. Kullum matsalar da muke fama da ita kenan wallahi Hajiya.
Kash, yanzu ya zan yi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A na duk tattaunawar da kuke, na zo muku da maganin matsalar ku insha Allah. Wannan shine garin sabulun Too Clean Classic. Shine mafita. Za ku iya wanke kowane kalar kaya da shi. Yana fitar da kowane irin datti, sannan baya koɗar da tufafi.
Ka ga ƙamshi kuma sannan baya zafi balle ya fasa maka hannu. Kai, ba ma iya mu kaɗai masu laundry ba, hatta ku masu gidaje wannan shine mafita. Godiya ga garin sabulun Too Clean Classic, siyan nagari mai da kuɗi gida.
Amina, abin da ya sa na kira ki game da batun yaron nan Sadiq, na san kina son shi, kuma kin ga yanzu ana yawan damuna akan maganar aurenki, mutane suna ta fitowa. Saboda haka abin da nake so yake, ki samu Sadiq ya turo iyayensa a zo a yi maganan, a tsaye da maganan auren ku. Na baki sati 3, ko kuma shi na bashi sati 3. Lalle lalle ya turo iyayensa a zo a wannan magana daga yanzu zuwa sati 3.
Al'ajabin so yana da yawa mun sani, shi ke sanya ɗan adam aikin da na sani, amma na ke bai saka mini haka na gani. Ki kwantar da hankali ki buɗe idon gani.
Umar, ka san me yasa na kirawo ka? Dan Allah, amma ba na so Sadiq ya san cewa ka zo ka same ni mun yi wata magana. Wallahi ina cikin matsala.
Subhanallah.
Mutane suna ta zuwa suna samun mahaifina suna ce mishi suna sona. Ni kuma na nuna mishi ina da wanda nake so. To yanzu dai ya ce na gaya wanda nake so ɗin nan ya zo ya same shi nan da sati 3. Shine iya wa'adin da ya basa.
Sati 3?
Sati 3 ya ce.
Shikenan Amina. Insha Allah ba za a ji kunya ba. Kuma komai ba zai gagara ba in Allah ya yarda.
Shikenan Umar, na gode sosai da sosai. Allah ya bar zumunci. Na gode.
Duba sama ke ga tana da haske, zuciya ta san kinan ya nake. A soyin babu ke garan da sake.
Haba Umar, sati 3 yayi kaɗan. Yanzu a wannan mareta za a yi mutum a ce a sati 3 har ya je ya samu kuɗin da zai tura a kuɗin aure. Ka duba zancen nan.
Gaskiya ne, amma Sadiq ina so ka kwantar da hankalinka. Matar mutum fa kabarinsa ce, kuma wani baya taɓa auren matar wani. Saboda haka ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka.
Ok, ba matsala. Yanzu me abin yi?
Gaskiya ni ina ganin mafita shine ka je ka samu Hajiya, ku yi magana da ita. Ina tunanin ta gurinta za a samu wannan mafita.
Ok, shikenan. Ba matsala.
Injiniya, gaskiya abin da ya burge ni da baban yarinyar nan bai ɓoye mana komai ba. Gaskiya dattijan arziki ne.
To wato ni abin da ya ƙara burge ni da shi shine mutum ne tsayayye mai magana guda ɗaya.
Haka ne. Bari dai mu jira mu ga yadda Allah zai lokaci shine zai tabbatar mana.
Insha Allah za mu ji alkhairi Mubarak. Ni yanzu tun da dai mun gama da wannan zan koma.
To shikenan.
Zan tafi. Sai ka ji ni kuma.
To shikenan.
Mafarkin kowace amarya a wannan zamanin shine a kawo mata lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Idan har lefen naki baya ɗauke da zafafan sarƙoƙi, abun hannu da ɗan kunne na tashin kai, to tabbas wannan lefen naki zai rasa armashinsa. Yanzu tambayar a nan ita ce, a ina ake samun kayan ado na kece raini da ake tsola idon makiya? Amsar ɗaya ce, a kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani da suka hada da stones kamar zirconia, kun gansu ga su nan, da kuma gold plated wato tsoman gwal, su ma ga su nan zafafa na kece raini. A matsayinki na amarya da kike so ki kece raini, kada ki yi sake a miki sagegeduwa. Ki tabbatar kamfanin Modish Jewelry Limited aka zo aka yi miki haɗin kayan lefanki. Kuma ƙawayen amarya da sauran 'yan uwa da abokan arzikin amarya ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish mu fitar da ku kunya. A ko'ina kuke za ku iya siyan kayan mu mu aika muku har gida ta wannan lambar waya, ku yi magana kawai ta WhatsApp, ita ce 08061614940, ko kuma ku yi mana DM ta Instagram ko kuma TikTok @ModishJewelryLtd. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, Block L, One by Line, shop number L341. Sai kun zo.
Yawwa, ya batun drinks?
Pop drinks muke so.
Pop drinks wanne?
To ni ina son pop drink.
Ni kuma pop cola nake so ka kama.
A kawo pop orange.
Ni kuma zaɓi na shine Pop Chapman.
Yawwa. Kai ma ga.
Alhaji, dole ku ce da ni pop drinks kuke so. Iyalai masu son pop drinks, lallai ba shakka.
Pop drink shine zaɓinmu, don haka ya zama zaɓinmu.
kuma
Don't let stress get you. Try this.
New Nova Soap crafted by Mamuda Products. Bathe with Nova every day to feel most fabulous. Try Nova and feel the difference. Experience a luxurious bath with Nova Soap. Smoother, younger, and healthier. Enjoy the nourished smell of Nova. Nova for everyone.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
An kwatanto min nan ne an ce duk garin nan baku da inda ya fi nan in dai fannin wanki.
Eh, wannan haka yake. Ayya! Hajiya, mu ma wannan ita ce matsalar da muke fama da ita, musamman mu masu laundry. Inda ya hauka irin wannan ya dafe mimi sai ya ki fita, kullum matsalar da muke fama da ita kenan wallahi hajiya.
Kash, yanzu ya zan yi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A na ji duk tattaunawar da kuke. Na zo muku da maganin matsalar ku insha Allah. Wannan shine garin sabulun Too Clean Classic. Shine mafita. Za ku iya wanke kowane kalar kaya da shi. Yana fitar da kowane irin datti sannan baya koɗar da tufafi.
Ka ga ƙamshi kuma sannan baya zafi balle ya fasa maka hannu. Kai, ba ma iya mu kaɗai masu laundry ba, hatta ku masu gidaje wannan shine mafita. Godiya ga garin sabulun Too Clean Classic, siyan nagari mai da kuɗi gida.
Abin da nake so ki gane mai sunan mama, wallahi mu iyaye ba za mu so ‘yarmu ta yi aure ta je gidan da ba zai mata daɗi ba. Sai dai da kaddara. Mun san yadda kuke son junanku da ke da yaron nan. Amma ribar soyayya ita ce aure. Duk soyayyar da ake kare ta babu aure, an yi hasarar lokaci ne a banza. Mahaifinki Ya ga kamar yaron nan yana so ya ɓata miki lokaci ne kawai. Mu kanmu mun fi so ki auri wanda kike so. Amma idan Allah bai so ba, dole ki karɓi kaddara.
Mama.
Na'am.
Amma fa kin san cewa lokacin da baba ya bashi yayi kaɗan.
Bai yi kaɗan ba ga wanda yake so ya aure ki. Kuma sauran lokutan ɗin me ya sai ya jira?
Mama, karatu fa yake yi da, kuma yanzu ya gama ya ma samu aiki.
Mamana, bakin alkalami ya bushe. Sai dai in ce Allah ya bashi ikon abin da yake so. Bari in je ɗaki.
Amina, ba na son ki dinga kasancewa cikin damuwa akan zuwa gurinki da nake yi. Ina son na sanar miki da cewa kin shiga cikin zuciyata yadda ba kya tunani. Amma Amina, ina son dukkan wani abu da kike so. Ko da ban aure ki ba, ina tabbatar miki da cewa zan miki abin da ba za ki manta da ni ba na har abada.
Da ka san irin damuwar da take cikin raina, da baka tsaya kana faɗa min maganganun nan ba, saboda maganganun ka san ba daɗi suke mun ba, kawai na tsaya ina sauraron ka ne.
Shikenan, ina miki addu'a na Allah Ubangiji ya yi miki dukkan abin da ke damunki.
Amin.
Amina, ni zan koma, kuma ina tabbatar miki da cewa duk da haka na yi farin ciki domin na samu damar ganin ki. Kuma zan ci gaba da yi miki addu'a Allah ya yi miki wannan damuwar da take damunki. Ni zan koma.
Allah ya kiyaye.
To Hajiya, kin ji yadda muka yi da su.
Kai da kake aikinka, ai kamata ka mai da hankali akan aikin da kake yi. Ina kai ina jajibo magana aure. Idan kai haƙuri shekara 1 shekara 2 ba irin yarinyar da baka aura ba a lokacin.
Hajiya, ni ita nake tausayawa ma.
Au ni baka tausayi na ko? Ko baka tausayin kanka? To bari in gaya maka, umarni nake baka ba shawara nake nema a wajenka ba. Ni wannan magana auren ba hannuna a ciki kuma babu ruwana a cikin wannan magana auren.
Hakikanin so.
Mafarkin kowace amarya a wannan zamanin shine a kawo mata lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Idan har lefen naki baya ɗauke da zafafan sarƙoƙi, abun hannu da ɗan kunne na tashin kai, to tabbas wannan lefen naki zai rasa armashinsa. Yanzu tambayar a nan ita ce, a ina ake samun kayan ado na kece raini da ake tsola idon makiya? Amsar ɗaya ce, a kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani da suka hada da stones kamar zirconia, kun gansu ga su nan, da kuma gold plated wato tsoman gwal, su ma ga su nan zafafa na kece raini. A matsayinki na amarya da kike so ki kece raini, kada ki yi sake a miki sagegeduwa. Ki tabbatar kamfanin Modish Jewelry Limited aka zo aka yi miki haɗin kayan lefanki. Kuma ƙawayen amarya da sauran 'yan uwa da abokan arzikin amarya ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish mu fitar da ku kunya. A ko'ina kuke za ku iya siyan kayan mu mu aika muku har gida ta wannan lambar waya, ku yi magana kawai ta WhatsApp. Ita ce 08061614940, ko kuma ku yi mana DM ta Instagram ko kuma TikTok @ModishJewelryLtd. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, Block L, 1 by line, shop number L341. Sai kun zo.
Yawwa, ya batun drinks?
Pop drinks muke so.
Pop drinks wanne?
To ni ina son pop drink.
Ni kuma pop cola nake so ka kama. A kawo pop orange.
Ni kuma zaɓi na shine Pop Chapman.
Yawwa. Kai ma ga.
Alhaji, dole ku ce da ni pop drinks kuke so.
Iyalai masu son pop drinks, lallai ba shakka.
Pop drink shi ne zaɓinmu, don haka
ya zama zaɓinmu.
Don't let stress get you. Try this.
New Nova Soap crafted by Mamuda Products. Bathe with Nova every day to feel most fabulous. Try Nova and feel the difference. Experience a luxurious bath with Nova Soap. Smoother, younger, and healthier. Enjoy the nourished smell of Nova. Nova for everyone.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
An kwatanto min nan ne an ce duk garin nan ba ku da inda ya fi nan inda ya fannin wanki.
Eh, wannan haka yake. Ayya Hajiya, mu ma wannan ita ce matsalar da muke fama da ita, musamman mu masu laundry. Inda ya hauka irin wannan ya dafe ni sai ya ki fita, kullum matsalar da muke fama da ita kenan wallahi Hajiya.
Kash, yanzu ya zan yi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A na ji duk tattaunawar da kuke. Na zo muku da maganin matsalar ku insha Allah. Wannan shine garin sabulun Too Clean Classic. Shine mafita. Za ku iya wanke kowane kalar kaya da shi. Yana fitar da kowane irin datti sannan baya koɗar da tufafi.
Ka ga ƙamshi kuma sannan baya zafi balle ya fasa maka hannu. Kai, ba ma iya mu kaɗai masu laundry ba, hatta ku masu gidaje wannan shine mafita. Godiya ga garin sabulun Too Clean Classic, siyan nagari mai da kuɗi gida.
Zuciya ta san kinan ya nake, a soyin babu ke garan da sake, mun zamo kamar tsaba da wake. Soyayya, soyayya.
Kama ni riƙe da aso maza ja da ka bani bayani akan menene so.
Hakikanin soyayya, hakikanin so, hakikanin soyayya ke na riƙa.
Hakikanin soyayya, hakikanin so, hakikanin soyayya kai na riga.
Rayuwar cikin soyayya ke kika zamsila, ke ka zam ni'ima a garin na kira ki da fitila. Ashe so jini ke biya lalitar shi da salsala. Na haukace cikin